Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa wasu al'amura na ci gaba da wanzuwa wato a jamhuriyar Nijar bayan da aka samu sanarwar cewa a jamhuriyar Nijar ɗin ta raba gari da sojojin ƙasar Amerika har ma suna ƙoƙarin kwashe kayansu. Kuma a daidai gaɓar ne za a iya cewa wasu daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar ke kallon cewa Muhammad Bazoum fa wato mulkinsa akwai jin daɗi da kuma walwala ga 'yan ƙasa. Wasu da dama dai na ƙorafi kan wannan mulki na soji, duk da yake dai sojojin na kallon cewa suna ƙoƙarin saita ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne domin ta yi gogayya da sauran ƙasashen duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna dangane da batun ficewar sojojin ƙasar Amerika da kuma ake tunanin ya bar baya da ƙura, a domin kuwa ana kallon cewa sojojin Amerika na ƙoƙarin yin mi'ara koma baya a wato ta hanyar ƙoƙarin sasantawa da mahukuntan Nijar ɗin. Wannan da yake nuni da cewa tabbas sojojin irin Amerika, Faransa da sauran ƙasashen duniya a wato suna cutar ƙasashen Afirka ne, musamman ma inda za ku fahimci haka a daidai lokacin da ake neman su fice daga wata ƙasa, a za ku ga ba a san ransu suke ficewa daga irin waɗannan ƙasashe namu na Afirka ba, wato sukan yi iyayensu su ga yadda za a yi sun ci gaba da zama wato a ƙasashen, sai dai idan hakan wato ya ci tura 'yan ƙasa sun bijire musu, wato hukumomin ƙasa sun bijire musu, to a wannan gaɓar ne fa kawai dole za su ga babu wata mafita a wato illa su fice daga jamhuriyar Nijar da sauran irin ƙasashen Afirka. To yanzu haka dai irin haka ce ta faru, kuma yanzu sojojin Amerika na neman sasanci wato da mahukuntan Nijar kan su ci gaba da zama. Duk da yake har yanzu ɓangaren dai wato a Firaministan jamhuriyar ta Nijar wato bai ce komai ba game da roƙon da sojojin Amerika ke yi na su wato ci gaba da zama, ma'ana batun kwashe kayansu da suka fara yi wato a ce wannan magana ta fi ruwa. Wasu na kallon cewa wannan ba ƙaramin kuskure ba ne wato a ƙara ba su dama su ci gaba da zama a Amerika da sauran wato sojojin ƙasashen waje. A wannan sati kuma za a iya cewa da dama al'ummar Nijar ɗin na duba wato irin armashi da kuma mulkin da shugaba Bazoum ya yi, ana kallon cewa wannan mulki shine mulki wanda ya fi dacewa wato da talakawan Nijar ɗin, kamar yadda yanzu haka ake cikin kusan watanni 9 kenan wato sojojin na kan karagar mulki. Sannan kuma sojojin Nijar ɗin yanzu haka suna ƙoƙarin ƙara ƙarfafa alaƙar tsaro da wato ƙasar Sin, a ma'ana China kenan. In ma baya ga wannan dai za a iya cewa Nijar ɗin ta fara koyar da harshen Rasanci wato a kusan lakwal ɗin Nijar kusan faɗin dukan wato birane, a musamman ma irin su Niamey Nijar, ma'ana dai Niamey da kuma wato Maradi da kuma wato sauran manyan state dai guda 8 da Nijar ɗin ke da su. Ana sa ran wato faɗaɗa karantarwa akan abin da ya shafi harshen Rashanci. Wasu na kallon cewa an rabu da Faransa kuma ana kawo, ma'ana an kawo Rasha, wanda wasu ke kallon cewa wannan abun wato akwai koma baya a ciki.